Irin yau zaka ji maganganu waɗanda a da lokacin da duniyar ilimi tana da martaba, ɗan adam in ya furta su ba za a ƙara ganinsa ba, ko a ɓatar da shi ko ya ɓoye da kansa. Kaji mutum yana cewa komai ingancin hadisi, in yana koyar da ta'addanci ba mu karɓarsa. To kaga a duniyar ilimi da aka san hadisi na nufin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce wannan koyarwar ta inganta kuma tana koyar da ta'addanci, to me kake nufi? Wa kake so ka ce ma ɗan ta'adda? Ko kuma duk hadisi komai matsayinsa in ya taɓa martabar Manzon Allah, a'a. To daga ina muka san martabar Manzon Allah? Hanyoyi da dabaru na kawai sai an kawar da mutane daga tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ce maka mu muna karɓar hadisi amma in bai ci karo da Qur'ani ba. Wa ya kawo Qur'anin? Wa ya zo da hadisin? Daga ina muka fara sanin matsayin hadisi? Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa in tuti'uhu wa man yuti'u rasula wa ma atakum ar-rasulu wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wa ma anzalna alayka al-kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Kenan in ka raba su, to gaba ɗaya ka fita daga duniyar ilimi. To abinda zai baka mamaki, ba wai jahili wanda kawai ya kafa kyamara da social media ba, a'a, wanda zai zo masallaci ya sa alkibba, ya sa rawani, kuma yana irin waɗannan maganganu. To babu lokacin da malamai ya kamata su mai da hankali da karantar da rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da ladubban ta'amuli da shi domin a tsira, da sanin tafarkinsa miƙaƙƙe kamar wannan lokaci da muke cikinsa. Malamai su yi ƙoƙari su kuma kan tafarki na ilimi, a cire atifa, wato emotion. Addini ba emotions ba ne. Kawai ina sha'awa, ina so, ina kwaɗai, ina buƙata, haka na gani, ba addini ba ne kuma ba ilimi ba ne. Al'ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa khulfun fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi sakhafatan bayna rasuli wa bayna qawli faqih.